Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 8 ga watan Yuni, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 2 ga watan Zulhijja, shine watan Hajji. A halin yanzu muna cikin daren Lahadi, 3 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a safiyar yau ɗin nan Lahadi shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya gana da biro na majalisar matasan ƙasar Nijar da ake kira CNJ. Ya tattauna da su ne akan ababe da dama da suka shafi ci gaban ƙasar nan akan wannan sabuwar tafiya da muke yi, da kuma irin gudunmawar da matasan Nijar za su kawowa domin tabbatar ma Nijar cikakken 'yanci. Ɗaya daga cikin wakilan wannan biron, bayan sun kammala ganawar, ya yi muna ƙarin bayani kamar haka.
Mun gode sosai. Za mu ce zauren majalisar shawara ta matasa na ƙasa gaba ɗaya sun zo wajen shugaban ƙasa, sun tattauna bisa kan duka ƙudurruka wanda suka rubuta, wanda za su na aikan da za su yi a bisa kan wanga jagoranci nasu. Bayan haka nan kuma sun zo da wasu buƙatoci, mun zo da wasu buƙatoci na matasa na ƙasa gaba ɗaya. To dangance da wannan ne muka samu muka tattauna da shugaban ƙasa, shugaban majalisa ta CNSP gaba ɗaya, muka tattauna bisa kan wannan ƙudurorin. Kuma gaskiya muna iya cewa bakin gwargwado alhamdulillahi mun samu bayanai sosai, wasu kuma mun samu an aza bisa hanyoyi da dama wanda muke iya bi wanda za mu cimma wannan gurukan namu, musamman in muka diba abin da shahi zancen kiwo da abin da shahi zancen noma, tunda kwanaki lokacin da aka sake ga majalisai mun tafi har Junju, muka zo muka diba, muka gani, muka tattauna tare da matasa, muka lura cewa ya kamata a ce kowa ya kama noma, kowa ya kama kiwo, domin mu samu mu ce mun samu yi noma bakin gwargwadon da muke iya ciyar da ƙasarmu ba tare da wasu tsangwame-tsangwame ba da ake mu, ba tare da an ce an wata rihe iyaka, ba tare da an ce wata masara ba ta shigowa ba, wata shinkafa, wani sauransu abubuwa ne wanda mu kanmu muna iya yin su. Kenan idan matasa suka sa suka kama, suka tashi, suka gane, suka fahimci wannan abubuwan, suka bar wasu shaye-shaye, suka bar wani zaman banza, bakin gwargwado za mu iya cimma burinmu, kuma za mu iya riƙe kanmu da kanmu, za mu iya ci da kanmu, har za mu ci da wasu ƙasashe ma wanda suke makwabtanmu. Bisa kan wannan abubuwan ne muka samu muka tattauna zancen harka abin da shahi aiki, aikan hannu, abin da shahi karatu, abin da shahi kuma zancen koyar da aiki, zancen ba matasa aiki, duka bisa kan wannan abubuwan mun samu mun tattauna, an ba mu hanyoyi da dama, tunda kamata a ce dan Nijar ya tashi kankan shine zai ba wani aiki, ba sai ya nemi wani ya ba shi aiki ba. Kenan idan dai muka tashi muka lura muka fahimta, kowa ya samu ya kirkiro sabon fasa'o'i dan na kanshi, za mu iya kawo sauyi da dama. Kenan abubuwa da dama muke jira daga matasa 'yan uwanmu. Kenan ya kamata mu tashi mu fahimta, mu kawo gudunmuwanmu, mu tashi mu fahimta, mu jajirce tsaye, mu yi tsaye tsayin daka, mu kama aika da kanmu, ba sai mun tsaya ba wani ya kawo mana ɗauki, wani mai hannu da shuni ko wasu abubuwa. Bisa kan wannan abubuwan ne musamman mu ƙara samun, a ƙara mana goyon baya bakin gwargwado, kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan ayyuka.
A ci gaba da labaran namu, mu sanar da ku cewa dakarun farko na ƙasar Amurka sun so mu barin ƙasar mu Nijar domin komawa a ƙasar su. Hakan ya biyo ne bayan wani biki da aka yi a ranar jiya dangance da haka a nan babban wato filin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Inda Shabda ta Major, jagoran rundunonin ƙasar Nijar, cewa da Mamman Sani Kyawu, ya bayyana a cikin jawabin da ya yi cewa wannan ya biyo ne bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar ta Amurka. Tun a ranar 19 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2024 da muke ciki ne aka buga kalandar wato janye waɗannan dakarun na ƙasar Amurka daga nan Nijar domin su koma a ƙasar su Amurka. Dangance da haka, a kowane lodi da za a yi, wato dakarun kusan su 100 da 'yan kai ne za a kwasa, da kuma wato kayayyakin aiki da dama da suka zo da su masu nauyi waɗanda za a tafiya da su, za a lodawa a jirgi kuma a fitar da su daga nan ƙasar tamu ta Nijar. Shi dai wato jagoran rundunonin ƙasa na Nijar ya bayyana cewa bisa ga wannan tsari yau babban murna ce ga al'ummar Nijar ga baki ɗaya, hasali ma ga magabatan ƙasa waɗanda suka yi tsaye tsayin daka tare da goyon bayan 'yan ƙasa domin wato ganin cewa waɗannan dakaru na Amurka sun bar ƙasar nan tamu kwata-kwata.
Dakarun sun kasu ne kashi biyu, akwai wasu a nan wato babban birnin Yamai, a nan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai a barikin sojan da aka shibge su, waɗansu kuma suna a wato birnin Agades. Gabaki ɗayansu dai ana tattara su a lissafa, a kilge, a bi su kuma ɗaya bayan ɗaya, a tusu ƙeyarsu gabaki ɗaya su koma ƙasarsu, kamar yadda shi dai wato shugaban rundunonin sojojin ƙasa na Nijar ya bayyana. Daga nasa ɓangare, Major General Kenneth Hetman, wato wanda yake shine jagoran waɗannan wato dakaru na Amurka a nan Nijar, ya bayyana cewa haka ne, bisa ga yadda aka sa hannu akan wannan yarjejeniya za su bi ta sau da kafa domin su tattara nasu ya nasu su koma a gidansu. Dangance da haka ya ce a shirye suke kuma sun yi tsari wanda zai tabbatar da haka a cikin sauƙi za a rabu lamun lafiya. Kamar yadda kuka sani, a kowace shekara idan dai wannan lokaci ya zo, Majalisar Koli ta Musulunci takan fito domin wato yi wa jama'a bayani akan sha'anin ganin wata da kuma ranar da aka tsaida domin gudanar da shagulgullan sallar layya. Shi dai wannan kwamiti ya yi zamansa a ranar jiya da shekaran jiya. A sakamakon haka kuma ya fitar da sanarwa mai cewa sallar layya a shekarar bana a Nijar za a yi ta ne daidai da ƙasar Saudiya a ranar 10 ga watan Zulhijja, shine ranar 16 kenan ga watan Yuni nan da muke ciki, ranar Lahadi mai zuwa wato ta sama idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin wakilan wannan majalisa ta Musulunci.
Muna ɗaukar wannan dama da mu sanar da cewa dangane da ƙididdige da aka yi na watannin musulunci, wato ranar Juma'a da ta wuce ta jiya kenan, ita ce ta kama wato 7 ga watan nan da muke ciki na Turawa, shine daidai da 1 ga watan Zulhajja, wanda yake shine watan layya, shine watan haji mai albarka. Na haka muke ma Majalisar Islami yake ƙaddamar da wato murna da barkar shi zuwa ga dukkan al'umma baki ɗaya, kuma yake cewa in ya tabbata kenan ran Juma'a shine 1 ga watan Zulhajja, kenan sallah ta kama insha Allahu ran Lahadi wato 16 ga wannan wata na Turawa da muke ciki. To shine daidai kenan 10 ga watan Zulhijja. To wannan dama ita ce muke ɗauka don mu sanar da al'umma ga tsaida ganin wata, tsaida wato farkon watan Zulhijja da kuma tsaida watan layya. Bayan haka Majalisar Musulunci yana kira ga dukkan al'umma bayan ya masu murna da kamawa wannan wata mai tarin albarka da kuma fatan Allah ya sa a yi shagulgulan sallah lahiya a ƙare lafiya, kuma yana kira ga al'umma a matsa da addu'a. Kowa ya san abin da ƙasarmu take ciki, ana buƙatar addu'a ga zawiyoyi, ga masallatai, ga ƙungiyoyi, ga dukkan wanda yake wato musulmi ne ko kuma wanda duk yake ɗan ƙasa ne yake jin ciwon abin da ƙasar nan take ciki. Ana kira gare mu baki ɗaya mu matsa da addu'o'i, Allah ya yi mana abin da ƙasarmu take ciki. Allah kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu da dukkan masu sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Bayan haka muna kira ga 'yan uwanmu da suke haji, bayan an ƙare ayyukan da suke wajibi a kansu, a yi ɗawafi na musamman da sunan ƙasarmu da 'ya'yan ƙasarmu da magabatan ƙasarmu baki ɗaya. Don Allah ya ba mu lahiya da zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya kare ƙasarmu da dukkan wani sharri, Allah ya kare ƙasarmu da dukkan wasu masibu, Allah ya ba mu lahiya da zaman lahiya, ya sauka mana damuna mai albarka. Wannan wato kira ne ga 'yan uwanmu da suke can haji su matsa ga wannan addu'o'i da dukkan abin da suka sani na ƙarfin addu'a su yi na zaman na ganin Allah ya zamanar da ƙasar nan lafiya, Allah ya sa ƙasar nan ta kwana lafiya ta tashi lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ya shinhiɗa a ƙasarmu, ya ba mu damuna mai albarka, ya yalwata mana arziki. To wannan bayan haka Majalisar Islami bayan ya yi mana barka da sallah, ya ma 'yan ƙasa baki ɗaya barka da sallah, wato wannan yana isan mana da wannan saƙo mujaddadan cewa su musulmai 'yan uwan juna ne. Sannan daga 'yan uwan junan nan Allah ya ce wato ta hanyar annabinsa, shi musulmi shine wanda musulmai suka tsira ga dukkan wani sharri daga gare shi. Don haka kenan mu duka bai kamata ba a ce mun samu kanmu muna cutar juna. Dukkan 'yan ƙasar Nijar muna kira gare su Ko sun ɗauki makami ko ba su ɗauki makami ba, su komo su diba in su musulmi ne ga abin da musuluncinsu ya ce a kasan a bisa zaman lahiya. Annabi shine abin biya, kuma ya ce dukkan musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga sharrin shi. To kenan duk wanda yake yana cuta musulmi ba a ƙirga shi cikin musulmi. Wannan a taƙaice shine saƙon wato majalisar musulunci na Nijar zuwa ga 'yan ƙasa, zuwa ga dukkan wato magabatanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, da fatan Allah maɗaukin sarki zai kai mu wannan rana a yi sallah lamu yi lafiya. Allah ya kare ƙasar nan tamu, ya ci gaba da tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.